Masu bibiyan wannan kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, TikTok, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci ta cikin shirin nan namu mai farin jini, wato Dandalin Samari da 'Yan Mata. To ni ce Hajara Adam Ladan da muke kasancewa da ku a wannan shiri, kuma kamar yadda muka ɗauko a makon da ya gabata, mun ɗauko maudu'i ne akan yadda 'yan mata suke ƙorafi akan cewa daga samari sun zo rimi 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 an fara soyayya sai su zame, kai wani ma ya ɓace ɓat ka neme shi ka rasa. Kuma mun alƙawarta muku cewa za a baje abin domin tabbatar da shin ya abin yake, domin su dai mazan suna cewa su fa ba yaudara fa suke yi ba fa, amma su fa matan fa sun dage cewa fa wannan wani nau'in salo ne na yaudara. To haka muka ce a wannan satin za mu gayyato, mun gayyato mace, amma gashi wannan kuma mun gayyato namiji domin ya zo da hujjojin shi yaya lamarin yake. To a daidai wannan lokaci ina tare da bako kuma zai gabatar da kanshi da kanshi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ibrahim Abdullahi wanda aka fi sani da Captain.
To Malam Ibrahim, barka da shigowa. Kai ne ka wakilci maza ko? A wannan shirin wanda zaka kare su daga wannan zargi da 'yan mata suke musu, ko kuma in ce su ba zargi fa suke ba, sun ce wannan magana haka take.
Insha Allah.
To Malam Ibrahim, yaya abin yake? Shin wani nau'in yaudara ce, ko kuma kamar yadda kuka faɗa cewa baba wannan babe ɗin fa ba za ta yi ba, to ya abin yake?
Kai, Hajara, a tashin farko gaskiya soyayya ce ma mata gaba ɗaya ba su fuskanta ba.
To.
Dalili ko da ya sa na ce haka, shi namiji soyayya tashin farko zai iya ganin ki a yau ya ji duk duniya zai iya rayuwa da ki.
Allah.
Kina wuce akan hanya zai ganke ce wannan fa ta yi min. Kin ga kawai ya ganki ne amma bai san ya kike ba.
Wajen ya gani amma bai san
Wajen ya gani amma bai san ɗabi'un ki ba.
Ɗabi'un ba.
To ya ji wannan gamsuwar, ya gamsu zai ci kin yi mun. To kin ga dole zai zo ya kwankwasa.
Sosai.
Ya bibiya ya bibiya. To a nan in ya gano abubuwan da yake so zai iya rayuwa da ke har abada, to zai ci gaba da bibiyar ki. Amma idan ya gano akwai wasu abubuwa kuma wanda da yana tsammanin kina da su, kuma ya kwankwasa ya ji baki da su, to a gaskiya za ki neme shi ki rasa.
To dai dama tun farko dai me zan ce, kintace yayi.
Kintace.
Ya zo kuma ya tadda abun ba haka yake ba, ya zata yanda ya ganta fes fes ɗin nan haka ma halayyan suke fes fes.
Haka halayya suke. Yawwa, wani namijin gaskiya yana bin fashion ne. Kamar yadda kike haka kwas-kwas, wani in ya gani shikenan zai ce wannan ta yi min. To amma shi ba shi da takamaiman abin da yake so ɗin, kawai kwalliya yake so. Da ya ganki haka kina kwalliyarki, to idan kika daina wannan kwalliyar za ki neme shi ki rasa.
Oh, to idan na fahimce ka kenan mazan ma hawa-hawa ne. Akwai wanda shi fa wannan kyan naki da ya ce yana so fa shi ɗin fa yake so, ba ruwan shi da ko wani munanan halinki ko menene.
Ba ruwansa. Misali akwai wanda suke cewa su fa fara komai ya ce.
Komai ya ci.
To kin ga shi farin kawai yake wa.
Duk wani wulakanci da mai duk zai ɗauke.
Duk wani wulaƙanci zai ɗauke. Amma akwai wani ɓangare kuma da namiji shi gaskiya ba zai iya ɗaukar wannan ba. Yana da policy wanda idan kika karya su zai iya bibiya ki kusan shekara ɗaya biyu kuna yana jurewa. Misali akwai wanda zaki gan shi mai tsatsauran ra'ayi ne da iko, sai dai ki bi shi ke sai dai ki bi shi, shi ba zai bi ki ba.
Ra'ayi ne.
Ki girmama muradinsa. Misali nake miki magana, idan ki kalle ke ce Hajara da Allah daga yau kake karasa wannan man bakin, to burinsa kawai ya ga babu shi, to zai ji ya samu wajen zama.
Sai dai in ce.
Har a majalisa za ki je yana magana kai ai yanzu na samu wadda nake so, tana bin umarni na 100%.
To ina fahimce ka kenan, duk da dai mun san cewa wannan abin da ka faɗa yawanci kusan zan ce duka maza gaskiya suna son irin wannan.
Suna son wannan.
Saboda su dama maza Allah ne ba su wannan girman. Kuma suna son a ba su wannan girman. To amma kuma wasu ɗin ba sosai suke so ba. Amma duka dai suna so. So kana so ka ce mun waɗanda ba sa dagewa akan wannan kawai haƙuri suke yi?
Gaskiya ne. Dukkan namiji yana son girmamawa, ki ba shi ƙarfin ya ji shi ne ɗin namijin.
Namijin da zai dage kawai ya ce wa matar shi ko kuma budurwan shi ba na son wannan abin haka da kike yi, ki daina, kawai ta daina. Ina ganin kenan bai bata 'yancinta ba.
Eh, akwai wannan.
To ya kake ganin?
Shi a ɓangaren soyayya, shi abin da namiji yake so ya ji ya mallake ki.
To.
Kin gane, ke ɗin kin zama tasa.
Har da 'yancin nata?
Ya juya ki kamar har da 'yancin naki. Ai da ke da 'yancin naki a ƙarƙashin sa kuke.
A'a, to in haka ne ko ba ya adalci ba.
Tsaya ki ji. Ita soyayya, misali, wata zubin abin da ya sa mai soyayya take rugujewa gaba ɗaya. Hajara, yanzu misali, kamar ke kila ban san yadda kike personal rayuwarki ba. Misali, ke kila kina son a baki space wanda ke abin da kike so. To shi kuma wannan saurayin naki da yake haƙilan son ki, yake tallata ki a wajen yan uwa da wannan, shi kuma wannan abin ba zai iya baki dama ki yi shi ba. To ya kenan? Kuma yana mutuwar son ki, kuma ke ma kina son sa. To me kike tsammani in kika ce ke sai kin yi abin da kike so? Ya ce kar ki fita da mayafi, kin fita, ya ganki, ya kira ki, kun yi crossing a hanya, ya ce ki bari, kin ki bari. Kina son sa fa, ba kya son sa ba. Ke ma kin gamsu shine uban ƴaƴanki da za ku rayu da shi, amma ba za ki iya haƙura da wannan abin naki ba. To me zai faru? Sai dai fa soyayya ta ruguje.
Eh, sai ta ruguje din.
To kin gani?
Malam Ibrahim.
To tsaya.
Ai shi bai ma kanshi adalci ba. In dai har zaka zo ka ce wa yarinya na ce kar ki sa mayafi. Kuma mayafin nan ina sawa a gidanmu, iyaye na da suka sani, tunda ma kila ma sanin da ya mun kwana nawa yayi da sani na. Ina sa mayafi na shekara da shekaru, amma rana ɗaya ka zo ka ce kar in saka.
To ai
To me, ina wannan adalcin yake? Da tsaya ka ji, na san cewa a soyayya akwai sadaukarwa da cewa ina son in yi abu kaza, amma saboda baya so zan daina. Kullum in dai muka zauna a irin wannan teburin ina yawan faɗa akwai sadaukarwa, amma fa ba shi yake nuna cewa ka zo ka ce kai dole sai ka nuna kai namiji ne, dole zan ce kar a yi kaza. Ai in ma hanyar cewa kar a yi kaza ne, akwai hanyar da ya kamata a bi. Ka gane?
Na gaskiya.
To kaga irin wannan ka zo ka ce ka dage ka ce yarinya sai ta yi dole abin da kake so, to kaga kenan sai dai a yi rabuwar.
Rabuwar
Shine wannan. To me zai hana abu a mahangan da ya kamata kowa a fitan mai da haƙƙin shi? Ka nuna mata kenan ba ta da yanci, ba ta san me take yi ba, maganan gaskiya. Kuma shi wannan rayuwa na zamantakewa adalci ake, kowa a fitan mai da yanci. Kila kai ma baka sani ba ma akwai abin da kake yi ita ma ba ta so, amma kuma ta sadaukar, ta yi haƙuri, ta ƙyale ka saboda akwai sadaukarwa. Ka gane? To amma ni fa maganan cewa wai yarinya ka ce wai ba na son ki kaza, ba na son ki kaza, ni fa ban yarda da wannan ba. Kuma ina bawa yan uwana mata, kar ki yarda ta a inda kike ya zamana cewa kin san abin da kike so, kin san wanda ba kya so. Kar ki taba yadda a take miki haƙƙinki, maganan gaskiya.
To Hajara, kina ba 'yan uwanki mata da su yi kwanta kenan.
Ba zancen kwante.
Shawara.
Ai duk namijin da ya san me yake yi, shi ma yana son mace wacce ta san me take so, wanda kuma ta san abin da ba ta so.
To ai baki san waye namiji ba, Hajara.
Ban gane ban san waye namiji ba.
Kina da aure?
Ba ni da aure.
Shi yasa baki san namiji ba. Shi namiji, ina gaya miki yadda yake so a rayuwarsa ta duniya, ya ji fa shi kadai yake.
Na fa Malam Ibrahim.
Na'am.
Na fahimce ka.
Bari in Bari in sauka.
Na sani. Duka bai banda da aure bai menene ba, amma na san namiji yana da wani girma, kuma na san namiji shine a gaba da mu, kuma girman nan da Allah ya bashi dole ne a bashi. Amma yanzu ina magana ne akan cewa su mazan su dinga adalci, ka gane?
Eh.
Kar su je su ce wa yarinya dole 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 sai ta bar kaza, ka gane? Ni abin da nake roƙo kenan, amma ban wani ce namiji shi ba shi da ikon da zai hana yarinya yin abu ba.
Okay, to yanzu in na In na fuskanci ki, kawai so kike in ana soyayya kawai a yi ta kara zube, babu tsari kenan.
Adalci nake so a fitar.
Bari in gaya miki.
Ai kai tsaya ka ji, ai kai mulkin mallaka ke kake so ka kawo.
Ba mulkin Ina so in gaya miki waye namiji. Ke so kike wannan magana da ake wai rayuwar yanci ita kike nufi?
To rayuwa Oh, to kana so ka ce min rayuwar soyayya rayuwar kunci ce mara yanci.
To ba a fagen soyayya ake yin ta ba. Rayuwar soyayya ta aure. Ina so in shimfiɗa miki sharaɗai na wanda ni su nake ganin sun dace da ni tun daga fagen soyayya har gidan aure. In kika sauka akan su, misali na ce a gidanku kake, ba na son in ganki da mayafi, tsaya in sauka. Ba na son in ganki da mayafi, sai kika canza wannan ɗabi'un, kika koma sa hijabi. To a na gamsu zan ɗauko ki in kawo ki gidan aure kenan. Kin gane? To amma fa in kika dage ke sai kin sa wannan mayafin naki, to in na ɗauko ki gidan ma na kawo, na san wannan ɗabi'a ita zan kawo gidana, kuma ke ce uwar 'ya'yana. Ba zan ce miki ki yi ba, ki bari, to ba zai yiwu ba ai.
To ai
Sai dai ki ce wa 'yan mata da zawarawa da suke a ƙasa su zauna fa, kasa faɗa kogin soyayya.
Tsaya ka ji, tsaya ka ji. To ai kaga kuma wani wannan abin da ka faɗa ma a yanzu, ɗabi'u in ba nata ba ne, ka gane? Akwai yarinyar da zaka ce mata bana so ki kaza, bana so ki kaza, farkon fara neman ta. Duk wannan maganan za ta bi ta bi ka.
Tana so ne kawai ta samu dai ka shiga daga ita daga cikin, ka gane? To amma kuma ana shiga daga cikin, ai ta riga ta shiga daga cikin. To duk wannan fa sai dai fa kai haƙuri.
Sai dai ki haƙuri kenan.
To kaga hakan yana faruwa. Shi yasa nake so gwara in kana son ta kawai ka ɗauke ta a yacce take.
Kawai yadda take?
Eh, shine soyayya.
To ba ba a wannan karnin na samari ba.
To yanzu Malam Ibrahim, to yanzu Malam Ibrahim, mu dawo maganan mu. Mu dawo maganan mu. Tunda ka mana bayanin cewa a wasu matan namiji yana iya ganin mace kawai ya ganta yanzu nan Ya ji kawai ta yi mai, ka gane?
Lokacin farko, ya.
To amma kuma bai san yaya halayyanta take ba. To kana nufin yanzu ka ce kamar yadda mata suke korafin cewa mazan suna fecewa kaza kaza, to idan namijin ya ganki din, ya ga kin yi masa a zahirance, to da ya zo ya fara kula ki, kuka fara soyayya soyayya nan, to in ya gano ɗabi'unki ba su mai ba, to kana so ka ce min wannan mazan da suke guduwa suna son abu biyu ne kenan, kyan ɗabi'un?
Gaskiya ne. Ai in kana da kyau ƙara da wanka.
To amma kuma fa akwai masu yaudaran fa.
Eh, yaudara tana zuwa.
Eh. To me yasa suke yin haka?
Ki gane? Bari in gaya miki. Akwai wanda na gaya miki in dai kika tsallake umarninsa zai gudu. Misali kamar ni.
Eh, na gane.
Duk wanda nake so ina son ta da gaske ne, saboda ina da kishi. Na ganki na gamsu ke ce uwar 'ya'yana, ke zan zauna da ki. Kuma shikenan kawai yau sai in zo in ganki kin tsaya da wancan. Sai in miki korafi. Jibi na dawo, ai cousin ɗina ne. Ni ba ruwana da wani cousin. Saboda duk abin da kake so za ka yi kishin sa.
Sosai.
Kin gane? To nayi nayi na ki daina, kin ki daina.
Sai in tafi.
Sai in tafi. Ok, kin yarda ba yaudara muke ba kenan.
A'a, ni fa ba zan taɓa yadda ba. Kamar yadda na faɗa tun a baya cewa na yadda da kai cewa akwai abin da ba yaudara ba. Kamar yadda ka gama bayani cewa me ɗabi'unki ne bai mun ba, ko kuma ni ina da wani tsari na da nake so ki bari kin ki bari, to zan tafi. To amma kuma fa ba shi yake nuna cewa ba mai yaudaran. Wallahi akwai.
Bari in miki.
Kawai dai na yadda da kai cewa dai wani yana tafiya ne ba don yaudara ba, don baki mai ba, kuma ya gane cewa in ma an yi auren ya aure ki ba za a samu kwanciyar hankalin auren ba, sai ya tafi. Amma fa mata, ku sani cewa akwai mayaudaran wanda suke zuwa kawai su yi yaudara ne su tafi. Sannan kuma kamar yadda Malam Ibrahim ya faɗa, wannan za mu ɗauka mun yadda da shi cewa halayyarki ne ya je tarar ba yanda ya yi tunanin zai samu ba. To sai dai mu ce maza mayaudaran, ku daina halinku.
Bari in gaya miki Hajara, ita mace tana karɓar soyayya ne ba lokaci ɗaya ba. Ƙila wata sata sai ta karɓi soyayya ka, amma wata 4, wata 5, har tsawon shekara ma baka shiga ranta ba.
Sosai.
Kawai kana zuwa tana hira da kai ne, amma tana jin ba za ta iya rayuwa da kai ba. Kai kuma har ka gamsu cewa kai a gidanku da abokanai da yan uwa ka fara tallata ta.
Za ka iya.
Ita kuma ko a status ba ta iya saka ba.
Sosai.
To kina tunanin a nan laifin maza ne?
Su ma kamar yadda matan suke yin haka, su ma mazan suna haka. Baka jin wannan maganar da ake faɗa da ake cewa za a iya soyayya da kowa amma ba za a iya auren kowa ba?
Na yarda da ke.
To haka in kai ta yi maka, za ka iya rayuwa aure da ita, halayya ta san maka. Ita kuwa ba za ta iya ba, halayyarka ba za ta iya rayuwa aure da su ba, ka gane? To kaga kenan za a samu matsala.
Me yasa ba ki gaya muke ce in canza ba? Kamar yadda ni nake umarta ki da auren nake son ki in ce ki gyara kaza. Okay Ibrahim, wannan rayuwar taka ba ta mun ba.
Ibrahim, ka yi haƙuri da abin da zan ce maka, da zan gaya maka yanzu.
Faɗa mun.
Ka san cewa ba kowane irin namiji ba ne mace take canja mai wannan akalarsa?
Gaskiya ne.
Kamar yadda maza suke sau ita mace muna da rauni, abu ɗaya za ka yi, in dai mace tana son ka, to wallahi ko me ka ce ta yi za ta yi.
Ai,
Ka yarda da ni?
Na yarda da ke.
To wannan yana da wahala. Akwai namijin da ba za ki zo ki ce mai wane ni ba na son kaza, ka daina, ka daina, wallahi ya daina. Kai wannan ma maganar da kika faɗa mai, wallahi shi zai ja muku faɗa. Ka yarda da ni?
Na yarda da ke. Kenan idan mace tana son ka, duk umarnin da ka bata ka ce ta yi za ta bi ka.
Gaskiya in dai tana son ka. Za ka ga ma hau cewa ake yi, ai yanda ma take jin maganar shi ma maganar iyayenta ma ba ta ji.
Ba ta jin maganar iyayenta ba.
Wala wannan yana faruwa.
Yana faruwa.
Wannan duk giyar soyayya ce.
Ke soyayya ce.
Amma su fa maza fa, mace za mu iya haƙura, amma Allah maza wani ma sanda kika kawo mai wannan gyaran fa, to a lokacin ba zai ce ta raina ni kaza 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 kaza. So ka gani?
To tunda kika faɗa kika ce idan mace tana son ka za ta bi umarninka. To me yasa kuma kike ba mata shawara cewa su tsaya tsayin daka akan rayuwar yancin su, kar a canza musu wata akala misali ko shigar su, misali nake miki.
Eh, Dole ne in faɗa.
To babu soyayya kenan.
Dole ne in faɗa akwai soyayya. To ai wannan zamantakewan shine zai wannan sanin cewa na san me nake so, na san abin da bana so, kuma na san abin da in nace zan bar shi na cuta kaina ne, shine zai kawo zaman yayi karko. Amma in ba haka ba, ka je ka tilasta na yi abin da bana so, zan zo in dinga jin haushin ka ne. Ka gane irin abin? To dai ina ganin mun gama da wannan babin.
To shikenan.
Malam Ibrahim, ga azumi ya zo.
Gaskiya ne.
Duk da dai kana da mata. Kuma ka san a irin wannan lokacin da karatuwan azumi, soyayya ma akan takan tafi ma akan Ramadan basket.
wargatse Ramadan basket sabon abu kenan.
A wani irin sabon abu?
Eh.
Ai mu ne fa na yanzu fa muka maida Ramadan basket wani abu menene, amma Allah kaga lokacin iyayenmu, dan ba zan manta ba ma, irin kakanmu zaka ga tana ba mu labari, tace lokacin suna yan mata, idan saurayinki yana zuwa gurinki baya dan riko miki wani abu dan yana baki dan toshi, wallahi irin har tsokanan ki ake yi.
Gaskiya ne.
To amma kuma me yasa mu a wannan lokacin maza sai su dinga irin duk macen da irin take so kai mata abu menene, sai su dinga ganin wai ko kaman kwaɗayi ne ko ba ta son ka ko menene, musamman ma a wannan Ramadan. Kai dai na sani ka san dai irin ɗata barzan da ake yi.
Gaskiya ne. Da irin samari yanda suke guduwa. Na sani.
To kana da aure?
Ina da aure.
To ka taɓa kai Ramadan basket? Kuma ya kake ganin Ramadan basket?
Eh to, a zahirin gaskiya, a yanda nake kallon Ramadan basket a ma'aunin soyayya, ni ban ɗauka in dai saurayi iri na ne, ni ba na ma goyon wani Ramadan basket. Kwata-kwata ba na ba shi a tsari na na soyayya ma ni.
To me yasa?
Saboda ai kafin Ramadan din ai na mata abubuwan da sun fi Ramadan basket din.
Wannan abu kamar yadda aka faɗa al'ada ce, kuma al'ada ce mai ƙarfi.
Gaskiya ne.
Kuma tana ƙara danƙon ƙauna.
Al'ada ta zamani?
Ba zamani ba, tun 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 ake yin ta. Kuma dai in kana son yarinya zaka so abin da take so.
Zai faranta mata, gaskiya
To ka gani, wannan abu fa in ka tsaya ka duba shi zaka ga ba wani abu ba ne dan kalilan, ba wani abu ba ne mai yawa, abu ne dan kalilan. To me zai hana in kana son ta ka yi mata?
To Hajara, gaskiya bari in gaya miki. Kin san namiji yana so ya kwankwasa ki ya gane wuya.
A'a fa.
Tsaya in gaya.
Kada mu je batun kwankwasawa.
Tsaya ki tsaya in gaya miki Ramadan basket din zan miki magana akan sa.
Wannan magana muna maka. Ramadan basket ana samun hargitsi a tsakanin ma. Kar ka ce wai ko so mun taɓa ne wai ka kwan haka kuke wayan nan. Sai ku ce wai kana so ka gane tana son ka ne ko kuɗin ka take so ko menene. To ba haka ba, wannan Ramadan basket zaka ga ma budurwa da saurayin da suka shekara aru aru sai ka ga ana ta tabar za a kan shi.
Ana samun wannan To bari in
Ana samun matsala. To amma kar ka kawo batun kwankwashi.
Bari in gaya miki gaskiya. Ai ita mace dole ya awo ce. Wata zubin sai ka auna ta kaga to shikenan, bari in ƙi mata Ramadan basket din in ga wani action za ta ɗauka a kaina. To kenan daga wannan rayuwar aure fa ni nake ɗaukar miki a soyayya. Bari in ƙi mata Ramadan basket din in ga me za ta yi domin gaba. Kina ji na? Idan kan Ramadan basket ya ja kun saba, kenan wata rana in baka kawo shinkafa ba, kila a samu sati ɗaya biyu, kin san ɗan adam dole za a jarabe ka, kila baka samu babu shinkafa, to za ta iya fiye cewa kenan Ramadan basket ɗin da za a kawo shi a cinye shi kwana 3.
Ni kuma ban so ka haɗa rayuwar aure da wannan ba. Ka yi aure kuma ka san ba haka ba ne, kuma ka san haƙurin da za a yi a waje Ba shi ba ne a ciki.
Na yi aure. Ba shi bane. A gida, na sani, na sani.
Ka riga da ka sani. To amma kuma bai kamata a dinga haɗa aure, zamantakewan aure da wannan ba, saboda tsaya ka ji in gaya maka wani abu. Abin da irin in a misali a ce tana waje tana gidansu, ai kaga baka ɗawainiyan abincinta, baka menene, baka menene, to wannan zai baka dama irin su ɗan ankon nan, irin su menene, ka gane ka yi mata. Amma a gidan aure fa, a gidan aure ita kanta wani abun ma wallahi ko giyan wake ta sha ba za ta ma magana ba, saboda ta san yanzu akwai wani ɗawainiyan da iyayenta ne suke mata sun kawo.
Ba ta ce mata ba.
To gaskiya rayuwar aure da ta saurayi da budurwa ba ɗaya bane. To amma kai yanzu kana nan akan bakanka na cewa maza ka su da Ramadan basket.
Ni ina nan akan bakana, samari kar ku ba da Ramadan basket.
To ni kuma ina nan akan bakana na cewa 'yan mata ku fa buɗe wuta fa a kawo Ramadan basket ɗin nan. To da me za ka rufe mana?
A jama'a, assalamu alaikum. Abin da zan kira a kai shine samari da 'yan mata. So ya kamata dai mu fuskanci juna domin a kawo ƙarshen wannan ƙalubale da ake. Ku kun ɗauka komai yaudara ne, da mun muku yaudara ne.
Assalamu alaikum.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske Malam Ibrahim da wannan gwagwarmaya da muka yi, domin gwagwarmaya za a kira shi a dai cikin shirin Dandalin Samari da 'Yan Mata da ke zuwar muku a ga wa'innan kafofin sada zumunta na Facebook, Instagram, TikTok, inda muke ɗaura jigon shirin a channel ɗinmu na YouTube kenan a Masko Radio. Da fatan za a ci gaba da bibiyan mu. Ni ce Hajara Adam.